Alhali suna ɗauke da laifukansu ala zuhurihim, akan gadon bayansu, wanda ba za su iya ainihin iyawa da su laifukan ba. Ala sa'a ma yazirun, Allah ya ce ku saurara, sa'a ma yazirun, abin da suke ɗauke da shi na laifuka yayi muni, in ji Allah. Allah ya ce kad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. Daga cikin ɗabi'un kafirai akwai ƙaryata haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda ayoyi da ke baya suka yi ishara zuwa ga haka. Ai sun ce ba za ma a tada su ba, ko? Idan tun da suka ce ba za ma a tada su ba, kaga ba batun su haɗu da Allah Maɗaukakin sarki. Ko kuma abin da muka sani shine bayi za su haɗu da Allah. Babu wani bawa face sai ya yi magana da Allah. Tsakaninsa da Allah babu mai ainihin fassara. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Babu ɗaya daga cikin ku face sai mahaliccinsa ya yi magana da shi. Babu wani mai fassara a tsakaninsa da Allah Maɗaukakin sarki. Kowa sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana da shi. Allah ya ce wattaqullaha wa alamu annakum mulaquhu. Ku ji tsoron Allah, ku tsare dokokin Allah, kuma ku sani za ku haɗu da shi. Kuma Allah ya faɗi game da mu'minai, yana mai yabon su, ya ce alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, waɗanda suke samun yaƙini, domin azzannu a nan ma'anahu yaqin, ma'ana alladhina yuqinuna bi annahum, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Mu'minai su ne waɗanda suke samun yaƙini cewa lalle za su haɗu da ubangijinsu, wa annahum ilayhi raji'un, kuma lalle zuwa gare shi za a mai da su. Amma kafirai kuma a gefe guda suna karyata haɗuwarsu da Allah madaukakin sarki. A ayoyin da muka karanta a baya, a ranar alkiyama Allah madaukakin sarki zai sa a musu tambaya cewa ya ku taron aljanu da mutane, shin manzanni na ba su zo muku ba daga cikin ku, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, kuma suna muku gargaɗi game da haɗuwarku da shi a wannan yinin? Za su ce ƙwarai sun zo mana, amma azabar Allah ne ta tabbata akan ainihin kafirai. Don haka qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. Allah ya ce hakika tabbas waɗanda suka karyata haɗuwarsu da Allah, Allah ya ce sun taɓe, ma'ana kafirai. Za su kasance a cikin wannan halin hatta idza ja'atuhum as-sa'atu baghtah, har zuwa lokacin da alkiyama za ta zo musu babu zato babu tsammani. Domin daman alkiyama babu wani wanda yake da ainihin ilimi game da ita, cewa ran yaushe za a yi, a wani lokaci za a yi, babu wanda ya san da haka. Ayoyi da muka karanta a baya sun nuna haka, kamar faɗin Allah madaukakin sarki, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Kamar wanda take cikin suratul A'raf, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayan ka game da alkiyama, yaushe ne ne tabbacin lokacinta. Qul inna ma ilmuha inda rabbi, kace iyaka dai ilimin tashin alkiyama yana wajen Ubangiji na. La yujalliha li waqtiha illa hu, babu mai ainihin bayyana ta da lokacinta illa huwa, sai shi Allah. Thaqulat fis samawati wal ard, ilimin tashin alkiyama ta yi nauyi a ce sammai da kasai sun iya ɗauka, balantana 'yan adam ke. La ta'tikum illa baghta, ba za ta zo muku ba face baghta, ba zato ba tsammani, kamar nan da Allah ya ce hatta idza ja'atuhum sa'atu baghta. Idan alkiyama za ta zo ne haka, ba zato ba tsammani. La ta'tikum illa baghta. Jama'a kun fahimta? Hatta idza ja'atuhum sa'atu baghta, har zuwa lokacin da alkiyama za ta zo ba zato ba tsammani. Jama'a, duk abin da Allah ya ɓoye, to akwai hikimar boyewa. Yanzu wanda ya yi imani da gaibi ba zai masa wahala ba ya ta aiki da tanadi domin kada abin ya zo masa ba zato ba tsammani, sai ya zamto in ya zo masa yana cikin shiri. Mun fahimta? Ba wai game da ainihin tashin alkiyama ba, hatta tsarin rayuwarka Idan kana shiri domin abin da zai iya tasowa ba tare da zato ko tsammanin ka ba, in ya taso galibi ba zai rinka jikita ka ba sosai ba. Haka ne? Ka ajiye kaza saboda ɓacin rana, ka ajiye kaza saboda to duk ranar da ranar ta ɓaci sai ya zama kuma hankalinka bai tashi ba. Kun fahimta? Saboda a ce ka zauna haka kawai, babu wani shiri, babu wani kimtsi, babu wani tanadi. Ta idza ja'atuhum sa'atu baghta, har zuwa lokacin da alkiyama za ta zo musu baghtatan, ba zato babu tsammani. To a wannan lokacin qalu, sai su ce ya hasratana, ya tsawon hasarar mu. Za su tabbatar da hasara da nadama cewa sun yi sakaci. Alama farratna fiha, a bisa ga sakacinmu game da ita. An mana bayani game da ita, mun karyata. Waɗansu sun yi imani, mu mun kafirci. Yanzu ga abin da ya faru da su. Su da kansu su tabbatar da cewa sun yi hasara, sun yi sakaci. To kuma sakaci, idan har akwai damar ka dawo ka gyara, to da sauƙi. Wannan kuma babu damar a sake ba su wata dama ta biyu, kamar yadda ayar da muka karanta a baya, ayoyi guda biyu da muka karanta a baya suka ainihin nuna haka. Bal ba da lahum ma kanu yukhfuna min qabl wa law ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadibun. Ma'ana idan ka faɗi a jarabawa, kana da damar ka sake biya kuma ka zauna, wataƙila kuma ka ci. Haka ne? To amma idan har mutum ya kuskure ya mutu a matsayin kafiri, wallahi babu ranar da zai sake dawowa duniya ya sake sabuwar rayuwa. Yasa wannan nadama da hasara da za su yi babu irin. Wailul lil khasir, abin wannan alladina, wannan ayar Allah yake cewa, subhanallah, inda yake magana akan cewa qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Kace hasararru su ne waɗanda suke ainihin hasarar kawunansu da kuma iyalansu a ranar tashin alkiyama. Wanda shi da kansa ya ɗauki kansa ya kai kansa wuta, ƙarshen hasara.
Shi da kansa ya bari har ya samu kansa a halin da babu damar ya sake wata sabuwar rayuwa. Wallahi duk wanda yake da nazari, in ya ji an ce kafiri wani ya rasu, sai ya tausaya wa halin da zai shiga ciki. Saboda shi fa ana cewa yaƙini ne ake da shi, ba wai tsammani ake ba, yaƙini ne. Kaga mai saban Allah in ya mutu, ana fata ana jiye masa ne tsoro, Allah da ya gafarta masa. Ma'ana ana sa tsammanin a iya gafarta masa ɗin kenan ko? Amma kafiri in ya mutu, to shikenan ba kai kanka kana jin cewa wannan har abada daga yau ɗin nan yana cikin azabar Allah. Babu ran da za a sassauta masa, babu ran da za a ainihin bashi dama ya sha iska, har abada zai yi zaman dindindin. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah. Allah ce lalle waɗanda suka kafirce wa Allah daga cikin Ahlul kitabi da kuma mushrikai, a ranar alkiyama fi nari jahannama za su samu kansu ne cikin wutar jahannama, kuma idan sun shiga cikinta khalidina fiha, za su yi zaman dindindin a cikinta, babu ranar fita. Ula'ika, irin waɗannan, hum sharrul bariya, su ne mafiya sharrin halittu. Allah ya ce a nan za su ce ya hasratana, ya hasarar mu, ya hasarar mu. Kun ga irin wannan magana, kana iya cewa mai Ahlari ya yi iktibasin wani sashi nata a cikin littafinsa, ko ya yi magana akan waɗanda alladhina da'at a'maruhum fi ghairi ta'atillah, ko waɗanda suka ainihin tozarta rayuwarsu cikin rashin da'a wa Allah, sai ce mi fa ya hasratahum, Ya tsawon nadamarsu, ya tsawon hasararsu, mana kai mamakin tsawon hasara da nadama da za su. Wa ya tsula buka'ihim yawmal qiyama, su kai mamakin tsawon kukansu a ranar alkiyama. Kun ga ai a nan duniya idan mutum ya shiga cikin halin damuwa, idan mutum ya shiga cikin halin takaici yana kuka, ana iya samun wani a gefe guda da zai rarrashe shi ko? To a can ba maganar rarrashi ba ne, maganar a ƙara ƙunzuga musu wani sabon baƙin ciki ne akan wanda suke ciki. Ya ce ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ya kai Malik roƙa mana Ubangijinka ya ainihin ɗauke rayukanmu ya kashe mu. Qala za ce innakum makithun, ku zaman dindindin a cikinta. Laqad ji'nakum bil haqq, ai mun zo muku da gaskiya, walakinna aktharakum lil haqqi karihun, amma mafi yawancinku suna kin gaskiya ne, ba sa son gaskiya. To ga abin da ya same ku a yau. Allah ya ce za su ce ya hasaratana ala ma farratna fiha, ya tsawon hasarar mu a bisa ga sakacin da muka yi game da ita. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, alhali suna ɗauke da laifukansu akan gadon bayansu. A Sheikh Abdulrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala yake cewa fa inna wizrahum wizrun yuthqiluhum, ya ce saboda laifin nasu laifi ne da zai sa zai yi nauyi a gare su. Ma'ana laifin a ranar alkiyama zai yi nauyi a gare su, ba za su iya ɗaukan sa ba. Wala yaqdiruna ala takhallus minhu, ba za su iya tace kansu da ainihin kuɓuta daga wannan laifin ba. Walihaza khullidu fin nar, saboda haka ne ma aka dawwamar da su a cikin wuta. Wastahaqqu at-ta'bida fi ghadabil jabbar, kuma suka cancanci zama na har abada a cikin fushin Allah aljabbar, wato wanda yake sama da komai, yafi ƙarfin komai. Mana jama'a, laifukan mutum su ne suke sa ya zama ba shi da ainihin nauyi shi a karan kansa, kamar yadda ayyukansa su ne suke sa ya zama yana da nauyi shi a karan kansa. Kun fahimta? Fa amma man khaffat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya narun hamiya. To nan da aka ce za su ɗauki laifukansu a gadon bayansu, ana nuna maka laifukan sun yi nauyi, da ba laifin da ya kai kafirci nauyi jama'a. To su sun tafi da kayan laifi na kafirci bayan sauran ayyuka da sabon Allah. Dan kar ku yi tsammanin fa kowane kafiri ma jama'a azabarsa ɗaya ne da ta ainihin ɗan uwansa kafiri. Ma'ana dukkan su za su dawwama a wuta, amma ƙwarin azabar ya danganta ga yawan laifukan shi kafirin. Ma'ana yanzu wannan kafirin bayan kafirci mazinaci ne, mashayin giya ne, kun fahimta, ɓarawo ne, wancan kuma kafiri ne, baya zina, baya shan giya, baya kaza. To dukkan su dai sun cancanta su dawoma a wuta, amma kuma azabar wannan ta fita wancan. Kun fahimta? Saboda inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Mana ba za a daidaita su ta fuskar gwabin azabar ba, amma ta fuskar kuma tsawon lokaci da za su ɗauka ana azabtar da su, to duk ɗaya suke. Kun gane wannan ɓangaren da kyau? Ma'ana saboda adalci na Allah Maɗaukakin sarki, kowane irin mutum da gwargwadon laifinsa za a mu'amalance shi. Yadda musulmi idan sun shiga aljanna matakinsu ba ɗaya ba ne, wannan ya fi wannan da gwargwadon ayyukansu. Haka kafirai hawa-hawa ne. Wancan kafirin in an kwatanta shi da wannan, kai kanka za ka ɗauki wancan ne. To sai zama azabarsu ta fuskar gwaɓinta to ba ɗaya ba ne da juna, amma ta fuskar tsawon lokaci da za su ɗauka ana yi musu azaba kuma ɗaya ne. Kun fahimta?
Da haka laifuka da suka yi na kafirci da laifuka da suka yi na ayyuka na saban Allah suna ɗauke da su a gadon bayansu. Allah ce ala sa'a ma yazirun, tur da abin da suka ɗauka a gadon bayansu. A ce babu kayan da ka ɗauko ka taho da shi wajen Allah Maɗaukakin sarki sai kafirci da saban Allah, tur da abin da kake ɗauke da shi. Kun fahimta? Sai Allah ya ce
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
afala taqilun. Allah ya ce wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya ba komai bace illa la'ibun wa lahu, face wasanni da kuma wargi. Face wasanni da kuma wargi. Walad darul akhiratu, kuma wallahi lalle gidan lahira, mana aljanna, khairun shine alkhairi lilladhina yattaquna, ga waɗanda suke tsare dokokin Allah, suke kiyaye dokokin Allah, suke bin umarnin Allah da manzon Allah, suke hannuwa daga abin da Allah da manzansa suka hana su. Allah ce afala taqilun, shin ba ku hankalta ne? Ma'ana ba za ku iya bambance gidan lahira da gidan duniya ba? Yadda gidajen ba ɗaya ba ne, haka kuma abin da ke faruwa a nan da can ba ɗaya ba ne. Kun fahimta? Wannan ayar albishir ne ga muminai, kuma kwantar da hankali ne ga ainihin muminai, cewa kar su ga waɗansu suna kai komo cikin ayyuka na saɓon Allah, suna wasa da dukiya, suna wasa da damammaki, wannan ya shagaltar da su. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Kada kai komo da kafirai suke yi a cikin garuruwa, kaga suna cikin ni'ima, suna cikin ainihin wato ci gaba na duniya, suna cikin dukiya, wannan ya ruɗe ka kai musulmi. Mata'un qalil, jin daɗi ne ɗan kaɗan, saboda rayuwar ba 'yar kaɗan ce, kuma watakila jin daɗin bai faru ba sai lokacin da suka kusa barin duniya ma galibi ko. Thumma ma'awahum jahannam, sannan makomarsu a lahira ita ce wutar jahannama. Wa bi'sal mihad, tur da shimfiɗa in ta zamto wutar jahannama ne. A nan ana ce maka duk yadda kake ganin suna juyi a cikin ni'imomi, to azabar minti ɗaya za ta mantar da su wannan ni'imar. Kai kuma duk yadda kake jin kana cikin uquba, to ni'ima ta minti ɗaya za ta mantar da kai wannan ainihin uqubar ko wannan damuwar. Akwai hadisi da al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, in ba na mance ba, ya fitar, wanda a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a rayuwar duniya amma bai bi Allah ba, sai a ainihin rina shi, a ɗan sanya shi a cikin wuta rini ɗaya, mana ɗosa na shaka tsamo shi, sai a ce masa halmar rabika na'imun qat, wata ni'ima ta taɓa giftawa ta inda kake tunda kake, ka taɓa jin daɗi? Sai ce mamar rabi na'imun qat, wallahi ban taɓa jin daɗi ba tunda nake, babu wata ni'ima da ta taɓa giftawa ta gefen. Yanzu wannan tsoma shi da aka yi ɗin aka fito da shi, wai har ya mantar da shi dukkanin daɗin da ya ji, dukkanin damammaki da ya samu, dukkanin gidaje, dukkanin dukiyoyi, dukkanin ababen hawa, dukkanin kaza da kaza, duk ya mance da su. Sai kuma manzo Allah ce za a zo da mutumin da ya fi kowa wahala a duniya amma ya bi Allah, wanda yana cikin yan aljanna, sai a sanya shi a cikin ni'imar Allah, cikin aljanna, sanyawa na lokaci guda, sai a fidda shi, sai a ce masa shin tunda kake wata wahala ta taba giftawa ta inda kake, ka taba shan wahala? Sai ce ya Allah, ban taba shan wahala ba tunda nake. Wannan ni'imar ta 'yan mintuna ta mantar da shi me uquba da ya ta fama da ita a rayuwar duniya.
Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi. Duk waɗannan abubuwan da aka ba su dan a jarrabe su ne a ciki. Kar ka rinka kallon wannan, ka rinka kallon can. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Arzikin da ke wajen Ubangijinka shine alkhairi kuma shi yafi wanzuwa. Ni'imar duniya ko ta kare ta barka ne ko ka kare ka batta. Ni'imar lahira kuma ta dindindin ne. Mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar. Sifar aljannar da aka ainihin yi alkawarin ta wa masu tsara dokokin Allah, Allah ya ce tajri min tahtiha al-anhar, koramu na gudana ta ƙarƙashin su. Ukuluha da'imun wa dhilluha. Dukkanin ababe da za a ci a gidan aljanna da'imun, na dindindin ne tutur, babu sanda za su yanke. Ba za a zo wani lokaci a ce yanzu kakar kaza ne, babu shi. Ba za a zo wani lokaci a ce yanzu ba a samun kaza ba, sai an je wuri kaza. Wa zilluha, kuma inuwar gidan aljanna din ta dindindin ne. Allah ce tilka uqbal ladina taqaw. Wannan shine ƙarshen al'amarin waɗanda suka tsara dokokin Allah, suka kiyaye dokokin Allah. Amma kafirai fa, wa uqbal kafirin nar. Ƙarshen kafirai shine wuta. Ma'ana jama'a, ka auna, ku auna. Wancan ya gama jin daɗin, yanzu an ce ƙarshensa shine wuta, kuma daga wannan ƙarshen ba za a sake dawowa farko ba. Kai kuma ka gama shan wahalar, an ce yanzu ƙarshen ka shine aljanna, kuma daga wannan ƙarshen ba za a sake komawa baya ba. Wa ya ci nasara? Shi yasa Allah ya ce manzo Allah: wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Arzikin da ke wurin Ubangijinka shine alkhairi kuma shine yafi wanzuwa. Yasa Allah ya ce walal akhiratu khairul laka min al ula. Lahira ta hu maka ainihin duniya, wato na ƙarshe ya fi maka na farko. Ana nufin rayuwar lahira ta fi maka ainihin rayuwar duniya, wato abin nan alkhairi, ta fi ta daɗi. Jama'a, ko da abubuwa guda huɗu aka ce wato aljanna ta sha bamban da ainihin duniya, rayuwar lahira ta sha bamban da ta duniya, to ya kamata a ce mutum ya gwagwarmaya wajen neman ta. Kuma bai kamata a ce duniyar ta mantar da shi lahira ba. Abubuwa guda na huɗu. Abu na farko, kaga a rayuwar duniya akwai abubuwa guda huɗu da za su iya sanya, za su iya jawo maka tarnaki wajen ka kasa amfana da ni'imomin da aka maka. Na farko, akwai rashin lafiya, akwai tsufa, akwai tashin hankali, akwai kuma mutuwa. Kaga wani abubuwa guda huɗu ba za ka kuɓuta da su. Rashin lafiya, kana ji kana gani zuciyar na son cin abu kaza, a ce karkace, in ka ci irin wannan namun mutuwa za ka, kuma shi ka fi so. Likita ce wallahi karkace. Wani lokaci ma in ka taba a kwashe ka a kai kai ce ba na gaya maka ba. Ma'ana ni'ima ta zama ni'ima, ni'ima ta zama azaba. Kana so a ce wallahi karkaci, to me za ka ci? A ce ka nemo yadiya, ita za ka ci, ita ce a madadin wancan. Ba zogale kake so ba ko ainihin shuwaka ko kaza, ce ita za ka ci. Kar ka kuskura ka ci jan nama, kar ka ci kaza kaza da sauransu. Ba haka ba? Da kuɗinka fa, da kuɗinka a rinka kafa maka ƙa'idoji, shimfiɗa maka ka kwanta a iri kaza, ruwa kar ka sha iri kaza, kaza kar ka kaza, kuma irin su kake so. Shuga kar ka sha iri kaza, kuma irinsa kake so. Kana ji kana gani ka haƙura saboda wai ka zauna lafiya. Kuma ka ga wani yana sha, ranka yana so, kana cewa ka ji daɗi kai kam. Kun fahimta? Shi ma kuma ta wani ɓangaren akwai hukumar da yake ciki. Kaga har wanda ka kawo masa matsala ko yana da matsala. Ba wani wanda yake rayuwa a duniya ba shi da matsala, babu, wallahi babu. Ba shi da matsala, babu wani abin da yake kawo masa tarnaƙi, to ba duniya yake ba kenan. Saboda gidan jarabawa ne ai. Ɗaya kenan. Na biyu, tsufa.
Kana ji kana gani waɗansu abubuwan sai dai ka haƙura, ba dai a yi da kai ba, saboda jikin ya yi rauni, ba da irinka ake kaza ba. Eh, nan ma a ce abinci karka ci iri kaza kaza, karka iri kaza, karka yi kaza kaza, kullum ka'ida kowane sati watakila sai ka je ganin mai likita, kowane wata sai ka je kaza kaza. A sa ka ka rinka yawon da kai baka shirya masa ba, ba ka so, kawai dole ne wallahi. Ce in kana so ka zauna lafiya, kullum da asuba ko ka samu awa 1.5 kana zaga gari, dole ka bi ka'idar likitan nan. A ce ka rinka ka je ka samu wuri ka rinka rawun haka, ka rinka daga hannunka yana zagawa haka, to shine zaman lafiyar ka. Rinka ware kafa kana cillawa kana dawo da ita baya kana kaza kaza da sauransu, to sai kai haka ka zauna lafiya. Kuma haka zaka ga mutum gadan-gadan ya kama haka, babu yadda iya, saboda an ce shekarunsa ya kai gabar da dole sai ya yi haka. Idanuwa su yi rauni, gangar jiki ta yi rauni, tunani ma ya rauni, ga ni'imomin kuma sannan akwai damuwa. Ma'ana ko babu waɗannan abubuwan, ɗan shekara 35 ba dai yana da ƙarfi ba, ba matashi ba ne, to sai a haɗa shi da wata jarabawa. Eh, in ma wannan jarabawa ta zama ta wajen zamantakewarsa ne na aure, matarsa ta zama jarabawarsa, ko iyayensa su zama jarabawarsa, ko abokan aiki su zama jarabawarsa, ko abokan kasuwanci su zama jarabawarsa, ko makwabtansa su zama jarabawa a gare shi. Haka ne? To ga ni'imar, sai tunani game da waɗannan al'amuran ya hana shi moran ni'imar da kyau. Yana ji yana gani nan yake so ya zauna, sai shi dole sai ya tashi daga nan ya koma wuri kaza saboda me? Wani mugun makoci, kuma nan ɗin yake so ya koma can, kuma yana komawa sai a samu matsala, can kuma akwai matsalan tarbiyya, can haka dai. Jama'a kun fahimta? Ko haɗa shi da wani murɗaɗɗen, idan mace ne haɗa ta da wani murɗaɗɗen miji, ko haɗa ta da wani a haɗa shi da wani wata murɗaɗɗiyar mata, ko a jarrabe shi da mahaifiya, ko a jarrabe shi da mahaifi ko ƴan uwa. Ba kun ga wannan duk yana cikin abin da a lahira babu shi, babu shi. Udkhuluha bi salamin aminin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Wannan sai a lahira. Zaka ga kaga masallaci dai wurin da yafi zama, yafi ko ina zama amin kenan ko? To wallahi wani a yadda yake zaune ɗin nan ko, wani da yake gefen sa haushin sa yake ji, haushin sa yake ji, saboda a duniya ake. Wani an fito wani zai ba shi haushi a wajen fakin, wajen kaza kaza, haka kawai wani zai dura masa ashar akan titi, ya je accident sakamakon haka, ya dawo gida ya samu wata jaraba, saboda a gidan jarabawar yake jama'a, a duniya yake. Da kuma uwa uba akwai mai mutuwa ko? To a lahira kaga abubuwa guda hudun nan shine za a yi shela bayan yan aljanna sun shiga aljanna, Allah ya samu na ciki.
Amin.
Za a yi shela cewa ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, inna lakum an tasihhu fala tasqamu abadan. Kuna da lamunin ku zauna cikin ƙoshin lafiya har abada, ba za ku yi rashin lafiya ba. Kana da wannan tabbacin a duniya? Baka da shi. Har ma shiri muke yi saboda ko ta kwana, sai ka ga wani a durowarsa baka rasa paracetamol da Mixagrip da kaza kaza saboda abin da zai iya tasowa. Haka ne? To a lahira kana da wannan tabbacin matuƙar ka shiga aljanna. Sannan abu na biyu, kuna da lamuni, kuna da tabbacin ku zauna cikin halin samarta, an tashibbu fala tahrimu abadan. Ku zauna cikin halin samarta, mana yadda kake dan shekara 30 da kaza ɗin nan, to ba za ka yi baya ba.
Mana ba za ka tsufa ba. Shekara miliyan 1, 2, 3, 4 za su wuce, kana nan yadda kake. To a duniya kuma babu wannan. A nan duniya ɗan shekara 90 da wani abu, 80 da wani abu, wai suka ji ana hira da shi a gidan rediyo, wasu ne suka gajiya suka ga yau, to yanzu me za su ce wa 'yan baya? Wai ma rayuwar ta ƙare. Bai ci ƙarni guda ba. To nan ana maganar shekaru miliyoyi za su wuce, kana nan yadda kake a matsayin mai matashi. Babu wani lokacin da za a ce ba a yayinka, babu lokacin da za ka yi rauni. Ga ƙoshin lafiya, ga ainihin samarta. Sannan na uku, za a ce kuna da lamanin cikin zama, wato lamani na zama cikin ni'ima har abada, damuwa ba za ta same ku. A nan duniya kana da wannan lamani? Idan yanzu a gida baka fito da wata damuwa ba, in ka fito waje wani zai bata maka rai. Haka ne? A waje in wani bai bata maka rai ba, ka je sayan wani abu, wani zai bata maka rai. Gidan mai za ka tsaya, wani sai ya bata maka rai. Da zaman kafin mu taho nan mun tsaya da Malam Usman a gidan mai can, wani sai ya zo, sai kawai sai ya shige da mashin ɗinsa gaba, sai ya ce 500. Sai Malam Usman ya ce, "Malam, ga maganar da kai." Fahimta? A yanzu akan wannan sai ka ji hankalinka ya tashi, ranka ya ɓaci. Aljanna babu wannan, ikhwanan ne, ba wani mai makaucin. Sannan kuma kuna da lamuni na za ku zauna a matsayin rayayyu har abada, ba za ku mutu ba. Abubuwa nawa jama'a? Hudu. To a duniya kana da lamunin ɗaya daga cikin abubuwa hudun nan? Baka da lamuni, baka da tabbaci a kansa. To ko da waɗannan, a ce ma abin da za ka samu a gidan aljannan jama'a iyakar abin da kake samu a duniya ne, amma akwai tabbacin abubuwa hudun nan, wallahi ka caɓa. Balantana a ce da abincin da abin shan da yanayin ba irin na duniya ba ne. Ya za a yi ka sai da lahirarka don ka samu duniya? Ya za a yi ka bari ka bar duniya a matsayin kafiri, a matsayin mai shirka wa Allah, ya haramta maka aljannarsa har abada? Babu wanda ya hasara irinka, babu. Ga jama'a, mutuwar ba magana wai ba za a mutu ba ne kaɗai, ita kanta za a yanka ta. Hadisi ne sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan yan aljanna suka shiga aljanna, Allah sa muna ciki, ma'ana bayan duk wani ɗan aljanna wanda aka yi ponishin ɗinsa a wuta an ciro shi. Saboda wuta damun in ka ga musulmi a ciki, kamar yadda muka ambata, accident aka samu, ba gidansa ba ne. Kun fahimta? To duk wani mumini an riga an ciro shi daga wuta, ya shiga aljanna, ya zama zallan 'yan wutan ne a cikin wuta. Za a zo a sanya wuta, za a sanya mutuwa, afwan, a tsakanin wuta da aljanna. Mutuwar za a sanya ta ne a surar rago. Sai a ce, "Ya ahlal janna, ya ku yan aljanna." Sai su waigo, sai su ga mutuwa ne. "Ya ahlan nar, ya ku yan wuta." Su ma sai su waigo. Sai a yanka mutuwa ta mutu. Sai Allah ya ce, sai a ce, "Ya ahlal janna khuludun fala maut, wa ya ahlan nar khuludun fala maut." Fa yazdadu ahlul jannati farahan ala farahihim, wa yazdadu ahlun nar huznan ala huznihim, ko huznan ila huznihim. Ya ku yan aljanna, ku dawwama a aljanna har abada, ba za ku mutu ba, har abada ba za ku mutu ba. Ya ku yan wuta, ku dawwama a wuta har abada, ba za ku mutu ba. Manzo Allah ce sai yan aljanna su ƙara farin ciki akan farin cikin da suke ciki, yan wuta sai su ƙara baƙin ciki akan baƙin cikin da suke ciki. Shikenan, rayuwar ta zama tarihi. An rayu shekaru kaza da suka wuce a duniya, yan wuta sun tafi wuta, yan aljanna sun tafi aljanna, an rufe chapter duniya, yanzu wata sabuwar magana ake. Jama'a, kun fahimta? Shi yasa a wani waje Allah yake cewa, wa ma hadhihi alhayatud dunya illa lahu wa la'ib, suratul Ankabut, wa inna ad-dara al-akhirata Lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Yace wallahi wannan rayuwar ta duniya ba komai bace face lahu wa la'ib, wargi da wasa. Wa inna ad-dara al-akhirah, lalle gidan lahira, lahiyal hayawan, wallahi ita ce rayuwa, inji Allah, ita ce rayuwa ta gaske. Wannan rayuwar shiririta ne, damuwoyi sun yawa a cikinta, abubuwa na cikas sun yawa a cikinta. Allah ka gaya shekara nawa ka ji daɗi in ka ji? Tun kana ƙarami kake wahala, ka faɗi tashi ana murna, wai kana faɗuwa kana tashi, haka ne murna ake, kana faɗuwa kana tashi. In ka miƙe kana kamar kana layi, ana murna wai ka kama hanya. Idan ka miƙe ka fara tsayuwa ana murna. Haka wa'ana abubuwan da ake ganin ci gaba ne, to sai an sha wahala, haka ne. In ka fara tafiya kana faɗuwa nan, haka dai har a zo matakin yanzu ka kai matsayin matashi, to sai a ce a lokacin ne ma wai ka san ma abin da kake yanzu shekarar ka 25, 30 da kaza kaza, ko yanzu ne ma kake ainihin abin fama da sana'a. To ana magana aure wahala, gini wahala, abin hawa wahala, kaza kaza wahala. Ana wannan yanayin ne haihuwa, ‘ya'ya, damuwoyi sai su rinka faɗaɗa, ‘ya'yan suna girma, damuwoyin suna girma su ma. Da wancan kana biyan naira dubu kaza, yanzu ɗaya mutum ɗaya yana ɗiban kuɗaɗen mutum biyar. Abin da kake samu ya ƙaru, damuwar ta ƙaru, da haka baka kallon mai yawansa. Ana wannan yanayin ne fa furfura ta zo kuma ta cin maka. Ko kana ma ta fatan a maka promotion, a daga ai kaza kaza, sai ka ƙarin gaba ɗaya bai wuce kuɗin wani magani ba. Haka ne duk a gama wannan ana haka kawai sai mutuwa kuma. Wannan ita ce rayuwar duniya. A kanta ne za ka yi asarar lahirarka, a kanta ne za ka yi cuwa-cuwa, a kanta ne za ka yi ha'inci, a kanta ne za ka yi kaza da kaza da kaza da sauran. Babu wanda yake muhimmantar da duniya sai wulakantacce, da ita kanta duniyar wulakantacciya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tafiya yake da sahabbansa, sai ya ga wani ainihin taure wanda yake da yankakken kunne kuma mushi. Shi wane ne daga cikin ku zai sai wannan da dirhami? Sahabbai suka ce wannan ai ko kyauta aka ba mutum ya manzo Allah ba zai karɓa ba, maganin wai ya ba da kuɗi ba ne ya saye shi, kyauta ma ba zai karɓe shi ba. A haka sai manzo Allah ce wallahi duniya ta fi zama wulakantacciya a wurin Allah sama da wulakantar wannan ɗan tauren a gurin ku. Kun fahimta? To akan wannan ne wani zai kashe wani, akan wannan ne wani zai ha'inci wani, akan wannan ne wani zai ƙarya wa wani, akan wannan ne wani zai ainihin zub da ƙimar addininsa da al'ummarsa, akan wannan mushen, akan wannan mushen. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan. Allah ce gidan lahira ita ce rayuwa ta tabbas, da kanu ya alamun, inda mutane sun sani. Shi yasa manzo Allah ke cewa Allahumma la Aisha illa Aisha al-akhirah. Ya Ubangiji, babu rayuwa ta tabbas sai rayuwar lahira, babu rayuwa ta tabbas sai rayuwar lahira. Jama'a ku yi haƙuri, za mu dawo kan ayan nan gobe idan Allah ya kai mu. Abinda muka karanta zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.